To fa ana wata sai ga wata, ƙarshen wani ɗan sandan bogi ya zo a jihar Katsina, inda aka kama shi yana ba da hannu. Ko da wane lokaci irin waɗannan mutane lalle suke ɓata ma kansu suna kuma suke ɓata ma wasu suna. Shi dai irin waɗannan 'yan sandan bogi ko da wane lokaci suna sa irin wannan kayan ne domin su dinga damfarar al'umma. Wani lokaci idan suna ba da hannu a kan danja aka samu wani ya kuskure mai mota ko mai mashin, za su iya ƙwace wannan abu da sunan cewar lalle ya je ofishin 'yan sanda na guri kaza ya karɓi wannan mashin nashi ko mota, alhalin kuma ɓarayi ne. Sai ka je da zumman za ka karɓi wannan kaya, daga nan sai ka je a ce lalle babu shi. Ƙarkenta wurin wannan mai ba da hannu, tunda dama na bogi ne, ya hau wannan motar ya tafi da ita, inda 'yan sanda za su iya baka dama su ce lalle ka duba cikin ofis ɗinsu ko za ka ga wannan mota, inda za ka iya dubawa ka tabbatar da babu wannan mota. Sannan kuma a ce ya sunan shi, ko da ka faɗi sunan da ka gani a jikin shi na boge, ka duba lalle ba za ka iya gane fuskansa ba. A ƙarshe shikenan wannan abun hawan naka ya tafi. Kuma abin da zai baka haushi shine idan suka tare ka, kuma idan na gaskiya ne baka yadda ka ba su wannan mota ba, shi ma nan wani babban laifi ne. To kaga matsalolin sukan iya taruwa su yawa. Amma dai ko da wani lokaci lalle idan 'yan sanda suna yin ƙoƙari, duk inda aka samu irin waɗannan mutane masu cutar mutane 'yan uwansu, lalle a tabbatar da an kama su an musu tsatsauran hukunci. Domin dama kun san a doka lalle duk wanda aka kama da yin sojan gona ya sa kayan sojoji ko kayan 'yan sanda wanda dai lalle doka bata ba shi damar sawa ba, haka kawai saboda tsabar son zuciya ya ɗauka ya sa, to lalle ana mishi hukunci mai tsauri. Amma kamar yadda shi wannan ɗan sandan bogi ya faɗa cewar lalle dama an taɓa kama shi kuma an kai shi kotu, amma kuma a ƙarshe da ya dawo maimakon a ce ya tuba ya daina wannan aika-aika, bai daina wannan aika-aikan ba. Duk da dai kamar yadda yake bayani ya ce lalle yana sha'awar aikin ɗan sanda ne, dalilin da yasa yake sa kayan 'yan sanda kenan. Amma wannan kowa ya san cewar ba hujja ce mai ƙarfi ba, tunda idan kana son ka zama ɗan sanda kaga sai ka je ka bi ƙa'idoji na karatun da 'yan sanda suke yi, kai ma ka yi wannan karatu, sannan ka bi ƙa'idojin da ake ɗauka aiki sai a ɗauke ka aiki, lalle sai ka yi aikin 'yan sanda. Amma babu yadda za a yi kawai ka je ka nemo kakin 'yan sanda ka sa, sannan kuma ka ce wai lalle kana son ka yi aikin 'yan sanda ne. To ai ko aikin ɗan manga za ka yi, lalle ba da ka ake yin shi ba, dole akwai ƙa'idojin da ake bayarwa wanda dole sai ka cike wannan ƙa'idojin za a ɗauke ka aikin ɗan manga. To barantana ko aikin ɗan sanda, duk da shi kaga aikin ɗan manga wanda ana ke mishi mafi yawanci sa kai ne, wanda ko wani bai sa ka ba lalle za ku iya haɗa kai ku sa kanku, taimakon kanku da kanku ne, kamar yadda yanzu ake yi a arewacin Najeriya. Saboda wayannan 'yan bindigan da ko da wani lokaci suke kawo hare-hare suna kama mutane, to yana daga cikin dalilin da yasa kake ganin 'yan sa kai yanzu suka yawaita a ko'ina a faɗin Najeriya. Tunda lallai akwai sojoji akwai 'yan sanda, amma ko da wani lokaci sai ka ga amfanin da ya kamata a ce sun yi ma al'umma 100%, wannan amfanin al'umma ba su samun shi. To shi yasa kake ganin ko da wani lokaci 'yan sa kai sun yawa. Gaskiya mu 'yan arewacin Najeriya tsakanin Allah muna da matsala 100%. Na farko 'yan kudanci su shigo arewacin nan su cuce mu, sannan mu kanmu yamu yamu kuma mu dinga cutar da kanmu. Domin yanzu shi wannan ɗan sandan bogin Allah kawai ya san iya al'umman da ya cutar. Domin a kwanakin baya lalle 'yan sandan jihar Kano sun samu nasarar kama wani ɗan sandan bogi irin wannan, inda jama'a da dama sama da mutum 50 wanda suka yi ƙorafi a kansu lalle ya zalunce su na karɓe musu wayoyinsu da mashina da kuma motoci, inda idan ya karɓa sai ya nuna cewa lalle a je ofis guri kaza a karɓa, amma kuma idan an je wannan ofis ɗin ba za a sake ganin sa ba. Kuma su irin wannan 'yan sandan bogin idan suka je nan anguwan suka cuci al'umma, to lallai gobe ba su dawo wannan gurin ba, za kuma su canza wani wuri. Haka suke yi ko da wani lokaci. Kuma irin wa'annan dama wani lokaci asirin su yana tonuwa ne idan ba sun cuci wani a wannan anguwa suka canza anguwa, sannan anguwar da suka je kuma wanda suka cuta aka ci sa'a sai gansu a wannan gurin, to shine yakan ɗaga waya sai ya kira asalin 'yan sanda na gaskiya idan yana da lambar su. In ko bai da lambar su kai tsaye sai je ofis ɗin su ya kai mu ya gaya musu cewar ga fa abin da ke faruwa. A ƙarshe sai a zo a kama mutum, baccin An kama shi an fara bincike, sai tabbatar cewa lalle shi fa ba ɗan sanda ne na gaskiya ba, ɗan sanda ne na bogi. Wani lokaci kuma abinda suka riga suka karɓa hannun sun dama barayi ne, in mota ne, in mashin ne, in waya ne, an riga an saurantar da shi. A ƙarshe dai lalle dole sai dai kai haƙuri, shi dai kawai sakamakon shi iyaka a kai shi gidan yari a tsare shi. Kuma kowa tabbatar da cewar dan an kai ka fa gidan yari an tsare ka, wannan fa ba hukunci ne na lahira ba, hukunci ne na duniya. Kuma lalle ka tabbatar idan an jefa lahira fa, wannan bashin da ka ce ma kanka ka tabbatar fa sai ka biya shi, domin mai dukiya fa ba fa yafe maka ne ba. Mutanen mu da dama wasu suna ganin wai idan sun sata a nan duniya lalle an kama su an kai su gidan yari, suna ganin cewar lalle kamar ko an ji lahira wannan hukunci shikenan, sun riga sun ci banza tafi a banza. Ba fa haka take ba, domin wannan hukunci da ake yanzu a ƙasar tamu Najeriya lalle ba ana aiki da dokan ƙasa ba, ana aiki da dokan Allah ne ba, ana aiki da dokar ƙasa ne. Shi kuma dokar ƙasa lalle bature ne ya tsara ta, ba Allah ne ya tsara ta ba, ba manzon Allah ne ya tsara ta ba. Amma idan da a ce lalle shari'a ce ake ta gaskiya yadda Allah da manzansa suka ce, kuma lalle a nan duniya aka yanke maka hukunci lalle yadda Allah da manzansa suka ce 100%, to ko da an je lahira lalle ba za a iya canza ta ba. To amma wannan dokan da kuka gani tun a duniya ma wani lokaci zaka ga in an yi ta a nan kotun ba daidai ba, za ga an ɗauke ta an kai ta wata kotu an canza ta. To kaga a nan duniya kenan. Amma shi doka duk abin da Allah ya riga ya yanke hukunci a lahira, lalle idan wutar ne mutum mako masa to lalle wutar zai tafi, in kuma aljanna ne mako masa to lalle aljanna zai tafi, babu wanda isa ya zo canza ta. Amma yanzu a nan duniya sai kaga kai ne baka da gaskiya, idan kana da hanya ko kuma kana da wasu ƴan kuɗaɗe da ka bayar, sai kaga lalle mutum ya karanka, amma idan bai da wata takamaiman shaida a ƙarshe sai kaga an canza wannan shari'a, an canza mata fasali, a ƙarshe sai a kai ta inda baka taɓa tunanin za ta je ba. In an je kuma a ƙarshe kai da kai ƙara reshe juya da murya, wanda ya kai ƙara ya zama to kuma shi da ƙirar zai samu ya kare kansa. A nan duniya kun ga irin waɗannan abubuwan da dama suna faruwa, domin su kansu irin wannan zaluncin da ake lalle su kansu barayi da shi suke amfani ko da wani lokaci suke ci gaba da barna, saboda sun cewa lalle idan an kama su ba a tsaya a yi musu hukuncin da ya dace da su, lalle ana musu hukunci sama sama ne. To shi yasa dalilin da yasa kake ganin aikin barnan bai baruwa, ko kuma wani lokaci dama sun san idan an kama su lalle in an ɗaya da sojan 'yan sanda, wasu ma za ka ga suna da lauya inda za su ɗaga wa su kira lauyan su inda zai zo ya karɓi belin su. Daga nan a ce lalle gobe a dawo, jibi a dawo, daga nan wannan magana shikenan ta buruwa. Domin wani lokaci shi dama wanda aka riga aka yi wannan ɓanna bai da wani abu zai iya ɗauka ba 'yan sanda. To sanadiyar haka shikenan sai a dinga maka yawo da hankali. A ƙarshe wannan mai laifi kawai wata rana sai ka dawo ka tadda ma an sake shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Me sunanka?
Nasir Shitu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 33.
A ina kake da zama?
A Ƙofar Ka.
To ga ka a hannun 'yan sanda. Laifin me kai a kamo ka?
Ina ba da hannu a Ƙofar Dawanau.
Da wani irin kaya?
Da kayan polis.
To kai polis ne?
A ba shi wani ba, ina so ne aikin ne. Saboda ba da kuɗin da zan yi abin da za a yi mun, ban da hanyar da zan kai in a yi mun ko abin ofa ko wani abu. Kuma ina son abin nan har ga Allah.
Amma kai daga ganin alamun daga idanka daga bakinka, kai kowa baya ganka a tsaye baya san alamun ɗan shaye-shaye ne kai. Magana ta gaskiya, lissafa mana duk abin da kake sha.
Oga, ina shan taba, ina shan sigari.
Me bambancin taba da sigari?
Sigari daban, taba daban.
To ai sai ka mana bayani yanzu, yi mana bayani sai mu gane komai ko kuwa.
Ita taba in ka sha misali za ka ɗan.
In ka sha dai bana sha, in ka sha dai.
Ba ka sha dama oga. In mutum ya sha zai ɗan bai damu da wani saugan mutane ba, uzurinsa zai yi. In ka uzurin gabansa zai ba ruwansa da kowa. Ba ruwansa ya shiga saugan mutane ko wani abu. Ita kuma sigari zai ta ma in ka ɗan sha za ka ɗan samu rijib ɗin rayuwa ka ci wa saugar ka. Kawai Eh, haka ne, ai ba zan ɓoye ma ba, zan samu daɗin rayuwa ta.
Za ka samu dai ko? Ka kai shekara nawa kana tsaya kan titi da irin wannan kaya na alamu na 'yan sanda?
Gaskiya da kai dai wancan kamun da aka yi sai wannan gaba ɗaya yake bai abu shekara ɗaya wani fara abuna.
Yanzu ka kai shekara nawa kana tsayawa a wannan gurin?
Shekara ɗaya na gama bai fi.
A baya me kai aka kama ka kuma da wani kayan aka kama ka?
Shi ma irin wannan ne na ba da hannu ɗin. Ina ba da hannu akan danja an haɗa gosulo. Nan ma kawai sai dai ce kai dan kutumar ruwanka ba za ka gudu ba, kowa na gudu ka ba gudu ba. Na ce to me ne zan gudu kai da ni yake aiki wani gudu nan ina ba da hannu ba wai gefe ne.
Wa ya sa ka ba da hannun?
Kawai Allah ne ya sa da
Kai da kake ɗiban wannan kayan ga suka saka har da belt har da wando, kai jami'in tsaron ne?
A ni ba shi bane, ina son harkar dai.
Ya aka yi maka wancan lokacin da aka kama kai?
An ce kai in ƙara yi sai tsautsayi dai Allah ya sa dai na koma ne jiya ne ma ne abin nan, amma wallahi na ɗe ban yi ba.
Kafin ka je ka hau kan titin me da me kake sha?
Kawai iya taba nan ne sha uga sai sigarin ma yayi sigari yauwa sigari ina da sigari rago guda biyu na kunna ɗaya Sai kuma Allah ya sa da ita aka zo ne police station guda ɗaya.
Ko da aka muka daita?
Eh, guda ɗaya sigarin.
Kai yanzu akwai wata dama da kake na wannan abin da kake yi?
Na'am.
Akwai wata dama haka kawai kai ba jami'in dan sanda ba a ganka da kaya kawai ka je kana hawa titi, akwai wata dama da kake na wannan aika aika?
Gaskiya da ranka dai, na san na yi mistake, sai dai mun afu Allah ƙara.
Me yasa duk uniform din da yake duniyan nan, ga kala kala uniform nan kala kala, ga wannan ɓangaren, me yasa baka ɗauki kowanne jami'an tsaro ba na yan sanda?
Oga, ai shi ni na fi son aikin ɗan sanda duk duniya, shi kaɗai na fiye da shi.
To kai haka aka gaya maka haka ake ga aikin dan sanda kawai karata daga sama kawai?
Na ne masu ne ke daure a samu wanda dora na ma akan aikin wallahi.
Ai matsala kai yanzu idan ma ana ɗauka din, kai ba ma wanda zai ɗauke ka, san dalili?
Ba sani ba oga, dan annan Muhammad a daure mu a ɗaukan ni dan.
Tsaya ka ji mana.
Na'am.
Baka san cewa ba ɗaukar yan shaye-shaye ba?
To ai na ce ma a rubuta in daina, ba dole ba ne. Tunani abin da tun da ya zama mun kaddara na daina shaye-shayen nan, ba dole ba ne. Sigari ce ta ba na daina. Na da Allah.
Ai kwata kwata ba a ɗauka, in an je za a ɗauke ka ma sai an gwada jinin ka ma an ga.
An gwada din ai za a ce mu ni na daina kawai a mun training, wallahi oga na daina. Na rantse da Allah.
Wai zai ka training din?
A oga.
Yanzu an kama ka, wancan lokacin an ja kunnen ka kar ka sake, aka karɓi kayan, sannan kuma aka sallame ka, aka ja kunnen ka, me ya kai ka ga ƙara komawa?
Wallahi ranka tsayi ne kawai sa Allah ne ya kawo dai za a yi ƙarin haka, amma wallahi ni ba a san raina ma.
Babanka yana raye?
Yana raye, dai malami ne shi ma.
Mamanka tana raye?
Tana raye, eh, duk suna raye.
Akwai a cikin su wanda ya taba ganin ka ya ce me yasa kake sa wannan kayan? Akwai wanda ya taba ja ba kunne akan haka din?
Eh, gaskiya su ma ba su suke nasa ba, har ga Allah.
Na'am.
Su ma ba su suke nasa ba. Su Sun ja mun kunne ƙwarai.
Sun taba ja ba kunne? Me suka ce maka?
Sai suka ce tun da dai ban da hanyar da zan shiga harkar nan haƙura, tun da ban da kuɗin da zan bayar min wannan aikin haƙura. Ni kuma Aikin port ɗin, tun da an ce wai in baka da ofa sai ka ba da kuɗi, ka ba da kaza.
Aiki me za baka? Aiki me? Kuɗi ake biya?
Haka suka yi faɗi, amma ni dai kawai tun da dai abin da bai zo.
Kai kayi makaranta?
Gaskiya a makaranta allo kawai ne, har ga Allah.
Kayi sakandare?
Ban yi ba.
To ai sai da takardar sakandare ake ɗauka, ko da ta makarantar.
Makarantar allo arziki ne, makarantar arziki malam manzo nan ne. Shekara na ina karatu, na karanta a nan makarantar malam manzo arziki gwamnati kenan. Na rantsi Allah kawai ita.
Za a gurfanar da kai a gaban kotu na sojan gona. Shin wani shawara za ka ba matasa irin ka wanda da suke irin wannan zuciyar, haka kawai ba gaira ba dalili su je su ɗauko uniform irin na 'yan sanda su saka suna cutar da mutane akan titi? Wani shawara za ka ba matasa da irin wannan abu?
Fatan su kawai gaskiya kar su ƙara yi kawai, Allah su daina yin wannan abu, dan ba abun alheri ba ne ba. Da abun da aka ce ba a saka ba, yin sama bai da wani amfani. Yin sa bai da wani amfani.
A kullum kakan tashi da nawa misali, tunda kaga zaka fito daga gidanku kai ce ka hau titi, a kullum misali zaka ba mu kakan dan samu nawa?
Ai ba akan titi nake hawo karwa. Ni fa sai dai haka nake liƙo a titin. Ina can ina ta wallahi Allah ya dare nake zuwa.
Allah ya kiyaye. To da daren misali kowane dare kakan hada?
A ba kowane dare ba. Sai na ga dama ma, eh, lokaci kai ba ma ko da in aka ɗauke ni muka tafi mu ni da abokaina muka tafi uzurin mu, ba na dawowa wurin ma.
To za a ce ko ka rena kakin ne ma yasa kake ɗauka?
A ba haka ta ogawa wannan duk duniya ko wanda kai kakin dan sanda duk duniya babu wallahi.
Daga baya kenan.
Na Allah Wallahi a rubuce take ba da mara sama dan sanda.
Ka zo hannu. A ina aka rubuta?
Kai ni da ka zagi dan sanda gwara ka zagi babana ma ga ma correct wallahi.
Kaga yanzu ka tabbatar mana da cewa wannan kaga wata gaba ba sakin ka.
A ina kishin abu.
Zan ga baban naka ai.
Wallahi ina kishi.